Ya tsallako jallayi. Ka san cewa wai yana da tambayoyi guda 100 da zai yi mana. Kai ka taba ji wanda ake bi bashi ya ba da ramce?
Ba a yi.
Kowa hadisi 10 aka kawo muku bin ku bashi. Ina kai ina magana kuma ka ce kana da tambaya? Kai duniya yanzu kana da wata tambaya ne? Abin da ke gaban ku yanzu, ku hidda mabiyanku daga cikin wannan kangin, shine ku taimake su. Tunda kuka ce hadisai sun zo ne bayani kan ayoyi, sai muka zaro hadisi 10, muka ce to ga hadisi 10 ku karanta ma jama'a ina ayoyin da waɗannan hadisan suka yi ma bayani.
Ƙwarai ku.
Saboda haka kai da ke da katon bashi akan ka, wa kai saka baramce? Saboda haka yanzu aikin da ke gaban ku shine warware waɗannan hadisan ƙwara 10, ku yi bayani, ku ce ai ga ayar da suka fasara. Wai ka san abin da suke rudar jama'a da shi? Sai su ce a'a, wai yanzu ya za a yi a ce shi annabi bai yi bayanin komi ba, sai kai yanzu kai ne zaka zo ka yi wa mutane bayani. Shine na gaya maka, wa ya gaya maka annabi bai bayani ba? Na farko, annabi ya yi bayani amma bai ce iyayen shi na wuta ba.
Ƙwarai ku.
Ya yi bayani amma bai ce ya rasu ya bar bargon shi wurin jingina ba. Ya yi bayani amma bai ce ya yi tsirara a ginin Ka'aba ba. Ya yi bayani amma bai ce maka ya yi fitsari a tsaye ba. Amma kuma sai muka ga duk wannan gasu nan cikin Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ku.
Kuma ka ce mana wai su ne bayanan annabin.
Na.
Mu mun tabbatar annabi ya yi bayani, amma cikin bayanin shi bai taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba. Kuma sai muka ga abin cikin Muslim. Cikin bayanin shi mun tabbata bai taba cewa ya fi tsari tsaye ba, sai muka ga a cikin Bukhari. Sai muka ce maka to Bukhari da Muslim ba bayanin annabi ba ne, mun yadda annabi yayi bayani, amma wannan karerayin ba a ɗauko su a ce mana su ne bayanin annabi. Ina fata an gane.
Sardaunan Maula.
Eh, Sardaunan Maula kenan. Eh, haka yake alarama. Maji daɗin uban daba, Sardaunan Maula. To ai ba kwanan nan kamance kwanan nan muka gashi wurin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Gunne yana ta maula, katuwar maula, yana tafko ta sosai, yana ta bayani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ku.
Yana cewa wallahi tallahi muna son ka. Ko ba shi ba ne kwanan nan ya ɗauka mun manta?
Shi ne.
Magana fa tana nan. Kuma ni abin da nake so in gane, ƙungiyar ku da kuka kawo mana 1979 ko 78, tambayar da zan yi shine ita wannan ƙungiyar wai dan Allah mai ta ƙari addinin musulunci da shi? In ka cire man abu biyu, da cin mutuncin jama'a da maula, in ka cire, wani bakon abu ta zo da shi? Sallah ce ta kawo lokacin ba a sallah, ko azumi, ko istighfari, ko karatun alkur'ani, ko biyayya ga iyaye? Duk wani abu na musulunci ina so a gaya man wani abu ta kawo wanda babu shi baya. Gaba ta ci da mu ko baya ta maido mu?
Ta rage son manzon Allah.
Cikin dai abin da ta kawo akwai rage son manzo Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba sunan nan su suke daga jijiyar wuya suna cewa duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi.
Ƙwarai.
To gwada man ayar da ta ce a kishi.
Babu.
Tunda ai magana dai biyu ce, daga so sai ki.
Ƙwarai ku.
Eh? Saboda haka ni in ka cire man abu biyun nan, ka cire maula, ka cire cin mutuncin masu mutunci, gaya man abin da ƙungiyar ku ta kawo dan Allah a shekaru 40.
Gaskiya ne.
Eh? Ka cire bazuwan makamai hannun jama'a, mine ne ta kawo?
Ƙwarai ku.
Wai kawai sai a fake maka da cewa to ai shikenan, ai ka ce annabi bai yi bayani ba. Kai alaramma, daga yau kowa zai gane abin da ke cikin Bukhari wallahi tallahi ba maganganun manzon Allah ba ne, amma sai dai in baka yi niyyar gane ba za ka gane shi Bukharin damfara yi.
To.
Shi Bukhari dan damfara ne, ba ni daga yau kowa ya gane, kowa sai ya gane Bukhari ya yi damfara. Duk wanda ke da Sahihul Bukhari don a daga shi haka yake bisa kwamfuta gashi. Duk wanda ke da Sahihul Bukhari ya ɗauko shi don Allah, ya ɗauko aljuzu'u sani, jizi'i na nawa?
Na biyu.
Jizi'i na biyu, hadisi na 2916. Ai kun ce shi Bukhari hadisan manzon Allah maganganun manzon Allah ne ciki, haka kuka ce ko? To mu batta, mun yadda maganganun manzon Allah ne, za mu biya Bukharin gaya wannan hadisin na cewa manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahude, da shi nike so kowa ya maido hankalin shi. Sha aka yi tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya rasu, amma wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi, wato bargon shi yana ya ba da shi jingina wurin Bayahude, kuma bisalasi na sa'an min sha'irin, ya an so kwanon sha'ir 30, kama a ce kwanon masara 30 shi aka bashi sai ya ba da bargon shi. To tunda kuka ce maganganun manzon Allah ne, shi tunda ya rasu ne ya bar jingine, to waye faɗi magana? Shi ai rasuwa ya sai aka ɗauko magana ake faɗi ko? To waye faɗi magana ai sannan ya rasu?
Ƙwarai ku.
A'a, ba ku gane karatun ba. Ba ku gane ba har yanzu. Tambaye shi ne, ai an ce wannan hadisin ga yanan, ga lamba shi na faɗi, lamba hadisi shine 2916 Cikin Bukhari, almujalladu sani, an ce annabi ya rasu ya bar bargon shi jingina wurin Bayahudi. To tunda an ce maganganun manzon Allah ne, ga hadisi an kawo, to wa ya kawo hadisin? Ai sannan ya rasu aka yi magana.
Ƙwarai ko.
To wa ya kawo magana aka ji ta? Ita dai wannan magana cewa tufiya Rasulullahi, manzon Allah ya rasu, ai kalma ce ta hadisi. Wa dir'uhu, bargon shi, marhunatun, yana jingine inda Yahudi, wurin Yahudi. Wannan kalmar wa ya faɗe ta? Shi ai manzon Allah sannan ya rasu, ba da labari ne ake bayan ya mutu. To wa ya faɗi magana?
Haka ne.
To ya zaka ce min Bukhari magana ce ta manzon Allah ya ɗauko? Wallahi kwaso wannan surutun kawai, tunda dai ga ya cewa ya annabi ya rasu ya bar bargon sa wurin Bayahudi. To da ya rasu wa ya zo yana furta ita wannan magana? Tunda in na ƙaryata ta, na ƙaryata manzon Allah. To ai ya rasu ne ake bada labari.
Ƙwarai ku.
Ya rasu ya bar bargon sa wurin jingina. To wa ya faɗi wannan magana? Shi Buhari dan hore koyi, wallahi ya dan hori duniya ba a gane ba. Ai shi yasa ake ce ma wai ka ba aiki da hankalinka. Wai ya za a yi Allah ya man abu ka ce ka in aiki da shi? Wai a addini yanzu Allah da ya man ido sai ka ce in ba kallo da shi?
Bai yiwa.
Allah da ya man hannu sai ka ce in ki aiki da shi? Allah ya bani kyautar ƙafafuwa sai in ki aiki da su? To ya Allah zai ban hankali ka ce wai a addini ba zan riƙa sa hankali ba? Hauka zan sa? Allah ya ce ma fata biru ya ulil absar.
Ƙwarai ku.
Akwai inda ya kamata a sa hankali ma kamar addini, wanda in an je lahira zuwa ɗaya ne ba a dawowa.
Ƙwarai.
Dole in sa hankali, Allah ya ban shi dan yin aiki da shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce ma mahaukaci ma hukunci ya sauka kan shi. Ashe dole kai aiki da hankalin da Allah ya baka.
Ƙwarai ko.
Me yasa ake cewa afala ta'qiluna, dan me ba ku hankalta? Ni na so wannan hadisin dan Allah duniya ta dawo kan shi. Hadisi ire-iren su suna nan cikin Bukhari Birjit. Hadisi ne ga lamba shi, an ce maganar manzon Allah ce, amma sai aka ce manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahudi. To waye ba da labarin tunda ya rasu ne? Ita wannan magana ya ake ta zama ta annabi tunda ya rasu ne ake ba da wannan labarin?
To.
Ni renin hankali ke ban su wallahi. A rena man wayo da hankali na kirikiri, wai mutum zai rena man wayo ce wai maganar manzon Allah ce ciki, bayan ga an ce ya rasu ya bar bargonsa, to waye ba da labarin tunda ya rasu ne ake ba da labarin? Eh? Kai, Allah shi sauke.
Amin.
Allah ma gaskiyar magana ana renin wayo.
Akwai renin wayo.
Eh, ana renin wayo wallahi, ana renin wayo. Allah ma bari mu gangara.
Wajen masu tambaya.
Bari masu tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina?
Alhaji, barka da an wani lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Buhari Usman daga Lakwaja.
To Malam Bukhari Usman daga Lakwaja, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah Alhaji, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To wato Alhaji, Allah ne ya kara lafiya.
Amin, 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 muna godiya.
Allah wato Alhaji, wayancan fitinannin wata su ta kare.
A insha Allah kowa ya gane ai.
Kuma abinda